الكريم وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ko? Ha? Ba mun je 6 ne? Allah ta nake 5 ne. To yau muna 6 ga watan Ramadan, 1445 a hijira, 16 kenan yau ga watan 3, 2024, a wannan masallacin Juma'a na Riyal wanda ake ce ma masallacin Galdima, bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ina roƙon Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris da ya kafa wannan ƙungiya da sauran malaman sunna da suka gabata. Iyayenmu da ƴan uwanmu mata da maza, Allah ka gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Halin zafi na ciki da waje da ake fama da shi a Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan damuwa. Allah ya ƙara mana sauƙin rayuwa. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya sanya wa shugabannin Najeriya nan tausayi da adalci. Ina roƙon Allah, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ya tafi taro na Rabitatul Alamil Islami yau a ƙasar Saudiya, Allah ya da shi lafiya. A sauran malamai da suke tafsirai a tashoshi daban-daban, muna roƙon Allah ya dafa musu. Muna nan a cikin Suratul Hijr. Mun ajiye kan aya ta 20. Za mu ɗora kan aya ta 21 zuwa yadda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Bayan Allah ya yi magana akan hukunce-hukunce da ya shafi sama a ayar da muka yi jiya, Allah ya yi magana akan hukunce-hukunce da suka shafi ƙasa musamman da kuma harkan duwatsu. To, bayan Allah ya yi wannan magana, sai Allah ya dawo yana magana akan jumlatan kuma abubuwa gaba ɗaya. Cewa wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Babu wani abu face taskarsa yana wurina, in ji Allah, ma'ana taskokinsa suna wajena. Wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ya ce ba na saukar da su sai da wani gwargwado sananne. Malaman tafsiri sun yi magana da Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu, ma'ana kowane irin abu ne, illa indana khaza'inu. Me ake nufi da wannan khaza'inu din? Wasu malaman tafsiri suka ce ana nufin ruwan sama ne. An gane? Domin tunda a baya Allah ya ce waja'alna lakum fiha ma'ayisha wa man lastum lahu birazikin. Tunda aka yi maganan arziki kuma wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, mana ana nufin ruwan sama, hadha huwa aslur rizq. Tunda ruwan sama shine asalin arziki, to ka ce kenan wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Ko meye da Allah yake saukarwa na ruwan sama, Allah ya ce taskokinsa suna wajena. Wannan shine fassaran da yawa daga cikin wasu magabata, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu har ma yake cewa ma min amin bi amtar min ukhra, mana babu wata shekarar da tafi wata shekara yawan ruwan sama. Tunda Allah ya halicci duniya bai taɓa yin ruwan sama na wata shekara ya fi na wata shekara ba. Ku ne kawai kuke ganin cewa wani shekara an yi ruwa da yawa, wani lokacin ba a yi ruwa da yawa ba. Amma ya ake abin yake faruwa shine idan mutane suka bi Allah, sai Allah ya musu ruwan saman da yawa kuma ba mai barna ba. Idan mutane suka ki Allah, sai ya rage yawan litocin da zai musu, sai ya kai wani gari da suka bi Allah, amma dai ruwan duk iri ɗaya ake saukarwa. Idan can ma an saba ma Allah, can an saba ma Allah, sai Allah ya ruwan a daji kawai zalla. In Allah ya ga dama a dajin ma in kuna da amfani sai ya ƙi ruwan a wajen, sai ya yi shi akan teku kawai, amma dai ruwan sai an saukar da shi. Shine ma min amin bi amtar min ukhra.
Babu wata shekarar da Allah yake yin ruwan sama ya zama ya fi wata shekara yawa. Mun gane? Wani hadisi kuma ya nuna cewa babu ranar da ba a yin ruwan sama a duniya, kullum sai an yi ruwan sama. Sai dai la'alla ba ya a garinku ba ko a unguwarku ko a yankin ku, amma an yi a wani waje. Kullum sai Allah ya yi ruwa. Ma'ana kaga shine rizku kenan. Ma'ana Allah ya san lita nawa ya saukar a nan, ba wanda ya san yawan litocin da aka yi ruwa a garin nan bara, amma wallahi Allah ya sani. Na bana da Allah zai yi ba wanda ya san nawa zai yi, amma Allah ya sani. An gane? Wasu ne suka ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Me ya hujjan su na gaba shine da yake wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ba ma saukar da shi sai da gwargwado sananne. To suka ce abin da yake ƙara tabbatar da wannan shine wa anzalna minas sama'i ma'an fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Allah ya ce ina saukar da ruwa din sai in taske shi a bayan ƙasa gwargwadon abin da Allah ya ga dama ya saukar. Idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da wannan. Ma'ana kenan wannan shine in fahimtar wasu malamai. Amma wasu malamai suka ce a'a, ba ana batu akan ruwan sama ba ne. Tunda idan ka ce khazana shine guda ɗaya, khaza'inu da yawa. Amma in ka ce khazina shine treasury, khazina zaka ƙara ya'un. Amma khazana shine taska guda ɗaya. Amma shi Qur'ani in ya tashi yin bayanin, duk inda ya kira khaza'in, inda yayi idafansa musamman zuwa ga Allah, yana kawo shi da jam'i ne. Ko ba haka ba? Walillahi khaza'inus samawati wal ard. To sai wasu malamai suka ce ana nufin arziki ne na dukiya. Su kuma meye dalilin su da suka ɗauka wannan ba ruwan sama ne, aiki ne na dukiya? Saboda lokacin da kafirai suke cewa humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu, kada ku ciyar da waɗanda suke wurin manzon Allah har sai sun gudu sun watse. Kaga ai da kuɗi ake ciyarwa. Sai Allah ya musu raddi cewa walillahi khaza'inus samawati wal ard. Kaga arziki kenan. Allah ya ce a'a, ai taskoki din na Allah ne gaba ɗaya, shine arziki. Sannan annabin Allah annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala. Mutane na ban zo in muku wa'azi dan in tambaye ku ku bani, sai ya kira mala kuɗi, dukiya tsantsa. To da yayi gaba kaɗan sai ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, dan bana ce muku abubuwan da Allah yake bara na kuɗi na arziki yana hannuna. Kaga su ma waɗannan suna da dalili kenan. Yasa suka ce abin da ake nufi ana nufin ma'ana kuɗi ne kenan. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Wasu kuma suka ce ana nufin duk tasarrufat ne na rayuwa. Ma'ana gida na ciki, gona ta yi kyau na ciki, ka samu jin daɗi na ciki, lafiya tana ciki, wane ne da sauransu. Domin yau inda wani lafiyarsa a hannu, inda wani lafiyarka a hannunsa take, da ya kame yanzu kana kwance. Wani inda shine zai baka ruwan da zaka sha in ka yi buɗe baki, da sai yanzu ka mutu. Wani inda ta shine zaka sa sutura, da yanzu tsirara kake tafiya. Wani inda hankalinka a hannunsa yake, da yanzu kai mahaukaci ne. Wani da shi yake ba da mata, da yanzu ka gauro ne. Wani da shi yake ba da aihuwa, da yanzu baka da ɗa. Wani da shi yake ba da abun hawa, da yanzu baka da shi. Wani da shi yake ba da mulki, da yanzu kuɗinka ya ƙare a wajen kamfe. Wani da shi yake ba da amfanin gona, da wallahi ka gudu ka daina noma. Isa Allah ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq wa kana al insanu qatura. Kaga da ku kuke mallakan khaza'ina, sai ya ce rahmati rabbi. Dan haka lafiya rahma ne, kuɗi rahama ne, ƴaƴa rahama ne, gonanka ta yi kyau rahama ne, ka fita ka je ka samu ma rahama ne. An gane ku? Yanzu ka fito ka samu lafiya, wannan duk rahama ne. Da ɗan adam ne yake riƙe da shi, da ya kame ya hana wani. To kaga kenan a nan kaza'inu kuma zai iya ɗaukan me? Zai iya ɗaukan generally komi ma duk ya shiga ciki. An gane? To abin da yafi mana sauƙi shine idan aka samu fassara wannan ta ɗauki gefe guda, ba kuma an samu fassarar nan ko kai tsaye ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, la'alla kowa ijtihadin sai ya fahimta. Wannan ya ce kaza. Yanzu waɗanda suka ce ruwan sama, ruwan sama tabbas arziki ne. Waɗanda suka ce kuɗi shi ma arziki ne. Waɗanda suka ce sauran tasarrufat su ma arziki ne. Duk sai mu haɗe su wuri guda kawai.
Ina fata mun gane. Kenan wa in min shay'in illa indana khaza'inu. Babu wani abu cikin lafiya, cikin gona ta yi kyau, cikin mulki, cikin 'ya'ya, cikin matan aure, cikin kuɗi, cikin mulki, illa indana khaza'inu. Tasakensa suna hannuna, inji Allah. Kuma wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Bana saukar da shi sai da gwargwado sananne. Sai Allah ya ba wa wani kuɗi da yawa, qadarun ma'lum kenan. Kun gane hikima ce ta Allah, sai ya hana wani, qadarun ma'lum kenan. Me yasa Allah ya yi wannan? Da Allah ya shimfiɗa, walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Da Allah ya ba wa kowa kuɗi, ya zama kowa mai kuɗi ne, labagaw fil ard. Da mutane sun yi ɗagawa da shegantaka a bayan ƙasa. Dan da yanzu kowa mai kuɗi ne, wani in ya ji wata ƙaramar fatawa ma sai ya ce bari ya sha azumi, tunda an ce akwai ciyarwa, ya ba wa kansa fatawa kuma da kansa ya ji ya ciyar. In kun lura, ƙasashen da suka fi ƙarfin abinci, suka fi ƙarfin abun sha, suka fi ƙarfin asibiti, suka fi ƙarfin karatu, Allah ya musu ni'ima, mafi rinjayen su butulu ne. An gane? Mafi rinjayen su butulu ne. Amma kai abun mamaki, za ka je ka sha wahala, ka yi fafutuka, kuma a zo a ce fi sabilillahi, kuma ka cire ka bayar, a zo a yi lancin ka bayar, a nemi taimako ka ba da gudunmawa, mata ma su bayar, maza ma su bayar, yara ma su bayar, a yi sallan azahar a ce a bayar, a yi isha a ce a bayar, a zo micin a ce a bayar, an zo tafsiri a ce a bayar, ko ba a daina ba a gaji ba, kuma ana jin daɗi. Ai kaga da ɗan Najeriya da sai ya ce ka yanzu ba zai zo saurari tafsiri ma, wani ma sai ya ce azumin ma ba zai ba, wani ya ce kaza, amma yanzu imani ke karuwa akan mutane. To don Allah ka je ka ga ni'ima da Allah ya yi mutanen Saudi Arabia, amma ka je ka ga samarin su yadda suke lalacewa. Ƙananan kaya kam yanda ka san shine Allah ya wajabta musu sa. Taba kuma ta zama kamar sunna a wurin su. Shegantaka da tsananci ba abin da ba sa yi. Wani ya fi shekara 40 bai taɓa yin aikin haji ba. Kai kuma yanzu burinka ka tara kamar miliyan 6 ka tafi aikin haji. Dan Allah, kai da su iri ɗaya ne? Wani zai biya fa ya je ya umara don ya samu 10 na ƙarshe a harami, wani kuma yana can yana kwance a gida. Kaga ba iri ɗaya ba ne. Shi sa kwanan nan da na ga wani analysis da aka yi a duniya gaba ɗaya, da aka dinga bi ƙasashe 10 suka lissafa waɗanda suka fi riko da addini, kuma addinin ba wai addini guda ɗaya ba, in kiristoci ne tsantsa masu riko da kiristancin, to in ƙasa ce suke da jingim, to za a sa su a nan ba. Ana tahowa aka ce na 10 kaza kaza, wallahi da aka zo na ɗaya a Najeriya, kuma wallahi Larabawa ne suka yi, sai aka ce na ɗaya su ne Najeriya a addini. Wallahi kuma Larabawa ne suka yi abin nan, ba baki ba ne balle a ce son kai aka yi. Ka ce in dai tsantsar addini ne mutum ya yi ba gwamnati, wallahi Najeriya ita ne ta ɗaya. To in mun ji damuwa ta wani waje, in muka ji wannan jaba, ba za mu ɗan ji kuma sauƙi mun ji daɗi ba? In aka ce kai ne na ɗaya a addini, ai ko ka sha wahala ta wani waje, ba ana son wahalar ba ne, amma fa wallahi ka sha ta wani waje. Ai da ya kamata a ce riko da addini, da sai a ce Saudiya. To ina, in dai riko da addini ne tsantsa da gaske, to Najeriya ita ce number one. Allah ya sa a lahira ma mu ne number one. Allah ya sa a shiga aljanna ma mu ne number one. Ga duk wanda ya zama number one addini, kai aljanna ma zai zama number one in Allah ya yarda. Mun gane ko? To sai Allah ya ce a'a, walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah yana saukora gwargwadon inda ya ga dama. Wani abin da Allah zai masa na arziki, iya abin da zai ci ranan, gobe ma sai ya fita. In aka samu tsotsayi zazzaɓin kwana 3, budget ɗinsa ya ruguje. Wani iya arzikin da Allah zai bashi kawai salary ne na wata guda 5, roƙi kowa ba, bai tara komai ba. Ko ba a samu haka? Baya roƙon kowa kuma bai tara komai ba. Wani kuma Allah ya takura abun ma, ya takura mar, ya takura mar, da ƙari yake samu ya ci abin da zai ƙoshi ma a gidan shi. Wani kuma in dai abinci ne, komin tsadan abinci, da shi da iyalinsa, in a hotel ake sayarwa ko a ina ne, Allah ya ba su kuɗin da za su saya, kuma har su mutu kuɗin ba zai kare ba. Allah ne ba wancan, Allah ya takaita wannan, Allah ya hana wannan. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah ke saukar da arziki din gwargwadon inda ya ga dama. Ina fata mun gane. To shi yasa aka ɗauka wa in min shay'in illa indana khaza'inu. To amma kaga idan ka ji Qur'ani ya kira khazana, to wannan kuma masu tsaro ne. Kaga ai khazana mufradin sa ne.
Amma Qur'ani baya kawo mufradin saboda taskokin Allah suna da yawa. In kaji khazana, to masu tsaro ne. Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama.
وقال الذين كفروا في النار.
Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannam. Ud'u rabbakum yufaffif anna yawman min al'azab. Kaga waɗanda suke wuta suna ga mai khazanati jahannam, kaga su ne masu mai tsaron wutar jahannama kenan. To kaga waɗanda su ne khazana kenan. Na su ne aka kawo su da mufradi, masu tsaro. Allah ya mana tsari da wuta. To Allah yana saukar da arziki gurgurdan inda ya ga dama, Allah yana saukar da ruwan sama gurgurdan inda ya ga dama, Allah yana saukar da lafiya gurgurdan inda ya ga dama, Allah yana saukar da wadata gurgurdan inda ya ga dama, Allah yana saukar da tsaro da ƙarfin mulki da dacewa duka gurgurdan yanda ya ga dama. Allah ya ba mu masu alkhairi din. Na'am.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
To sai Allah ya sake cewa wa arsalna riyaha. Allah ya ce ni nake sako iska. Sai aka kawo ta da jam'i saboda mafi rinjayen riyah a cikin Alkur'ani idan ya zo yana nufin iska ne na rahama, in dai jam'i ne. Amma rih da mufradinsa yana magana iska ce ta azaba. Mun gane? Mafi rinjaye, ba duka ba, amma mafi rinjaye haka yake zuwa. Shi yasa a hadisi ma da Annabi zai yi addu'a sai ya ce Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha riha. Sai ya ce Allahumma ij'alha riyahan, kaga min rahama kenan. Shi yasa duk in ka bibiyi ayoyi sai kaga suna magana akan in an kawo iska mai yawa, to sai kaga ana magana ne akan ma'ana iska ne na rahama. Mun gane? Wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmati. Kaga bai ce wa huwa alladhi yursilu ar-riha ba, ya ce wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha. Allah shi yake sako, yake turo iska, sai ce bushran bayna yaday rahmati, ta zama mai yin albishir na rahamar Allah, ruwan sama na zuwa. Mun gane ko? Amma yawanci in ka ji an ce rih, ya ce rihun fiha azabun alim, ai ba sai an gaya ma ba, ba a ce riyahun fiha azabun alim ba, sai rihun wata iska ne a cikinta akwai azaba mai raɗaɗe, yanda ya faru da wa'ancan mutane. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Da hadiri ya ɗauro bayan sun saba ma Allah, sai suka ce ga hadiri za a mana ruwa, mun huta, muka shiga inuwa. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bi, abin da kuke gaggawa kuke tsokanan Allah ne da cewa ya zo, rihun fiha azabun alim. Kaga iska ce ta me? Ta azaba kenan. Yawa, amma wani wajen kuma in an zo an haɗa rih, to tana iya yiwa an sake shi ne, zai iya ɗauka ko ba ta da alaƙa da azaba, ba ta da alaƙa da rahama. Wali Sulaiman riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Da haka wannan suka ce ba ta da alaƙa da zuwan rahmar Allah, ba ta da alaƙa da zuwan azaban Allah. Kisa dan an kira tarihi babu wani damuwa a ciki. An gane ko? Ko kuma idan an ce an kira rih din, zai iya yiwuwa tana wannan salon ta canza. An gane ko? Hatta idza kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyiba wa farihu biha ja'atha rihun asif. Kaga rihun tayyiba, amma da ta juya ta koma rihun asif. Da har gengedi ake a cikin kogi ana tafiya lulu lulu, iska mai daɗi. Ha, yanzu ba muna wajen nan muna jin zafi, da muka shigo nan ba har dan daɗi daɗi kake ji ba. To ya kaga aka ɗauke wuta aka rufe hundunan, ya kaji sunan wani gari wa Gumel? To kaga kenan a can munasaba yasa rihun tayyib, amma ta canja ta koma rihun asif. An gane? To amma mafi rinjaye riyahu iska ce ta rahama, amma rihu ta azaba ne. To amma a nan sai Allah ce wa arsalna riyaha. Allah ya ce ni na sako isa ke na rahama. Lawaqiha, lawaqiha, idan kuna duba tafsiran magabata sai sukan ce ma'ana mai ɗauke da ruwa mai nauyi. Mun gane ko? Laqiha, allaqaha.
Ma'ana shine kamar raƙuma wanda take da ciki wanda ta yi nauyi. Saboda ai kun ga shi ma hadiri watan wani nauyi ne. Wa yunshi'u sahaba thiqal. Allah ya ce yana kaga, yana halitta, yana shirya gajimare mai nauyin gaske. Alam tara anna Allah yuzji sahaban summa yu'allifu bainahu. Baka ga inda Allah yake tafiyar da giragije ba? Wancan gajimaren na can, wancan na can, sai Allah ce yana yuzji a hankali ana tafiya, summa yu'allifu bainahu, sai Allah ya hada tsakaninsa can da can, sai kaga sun haɗe. Allah ya ce sai kaga kaman wani ya hau kan wani, su zo su haɗu a samu barbara a tsakani, sai Allah ya bada umarnin ruwa ya so. Kun gane? To sai suka ce shine wa arsalnar riyaha lawaqiha. Me yasa suka faɗi wannan? Aka kamanta kaman wannan gajimaren na ɗauke da ciki ne, wannan ruwan shine ƴaƴan da aka haifa. Suka ce saboda akwai kishiyansa a cikin Alƙur'ani. Wa fi adin id arsalna alaihim rihal aqim. Aqim shine wanda baya aihuwa shi kuma. Mun gane? Sai aka ce su wa'ancan an aiko musu, sai kaga saboda ba mai kyau ba ne, sai aka ce rihal aqim, iska mara aihuwa, ma'ana mara albarka, mara jin daɗi. Amma to tunda wancan ya zama iska ce mara aihuwa, to wa arsalna riyaha lawaqiha, ita kuma mai ciki kenan. Ina fatan kun fahimta. Amma wasu malamai sai suka ce su ba su gamsu da haka ba. Suka ce wannan ana maganan iska ne da ake maganan, ma'ana duk wani abin da ka gani ana samun barbara, hatta shukuna da furanni da bishiyoyi da waye, duk ana samun barbara. An gane? Ina ga shi ne ake cewa pollination, wanda wani baturen, ina ga baturen Ingila ne, shi ya fara gano wannan a 1750, ana ce masa Azor. Ya gano cewa ashe shuka, idan yanzu wannan bishiyar mace ce kuma tana yin 'ya'ya, to sai an samu barbara na wani bishiyar namiji zuwa gare ta sannan ta yi wannan 'ya'ya. In shuka ne haka, in fulawoyi ne haka, in wa'annan duka. To da ya zo ya duba sai ya ce akwai self pollination, akwai kuma cross pollination. Ma'ana wannan self ɗin shine wanda yake faruwa tsakanin bishiyar da kanta, daga wannan fure zuwa wannan furen, tsakanin bishiyar, tsakanin shuka da shuka. Wannan kuma shine wanda ya cross pollination, shine daga wancan shukan zuwa waccan, waccan bishiyar mace, wannan namiji, ba wuri ɗaya ba, sai wannan barbaran yayi. Amma dole suna da agent a tsakani. Agent ɗin kuma ko iska ko ruwa ko tsuntsaye ko ƙwari, wayannan su ne agent ɗinsu guda huɗu. Idan iska yana ɗaukowa, sannan tsuntsaye suna ɗaukowa, sai ya ce musamman birbiri irin da jamage da abin suna ɗaukowa, amma ƙwari ma suna ɗaukowa, musamman ƙudan zuma, sannan kuma iska yana ɗaukowa. Waɗannan su ne agent da suke yin wannan aikin. Sai ya ce sai aka samu wancan ilimin, malamai da suka duba suka ce ai wannan shine ya fi zama daidai ana. An gane ko? Wa arsalnar riyaha lawaqiha. Allah ya ce ina sako isake daban-daban su zama masu barbara tsakanin shukoki wanda ku ba ku sani ba, amma tsakanin ta wannan agent ɗin abin yake gudana, wannan bishiyan ta ya, wannan ta ya, amma ɗan adam ma bai sani ba, sai daga bayan ilimi ya faro. Kaga da binciko wannan bai wuce shekara 274 ba, amma kuma kaga Qur'ani ya fi shekara 274. Mun gane jama'a? To a dunkule, idan ka ɗauki wancan ɗin ma akwai dalili, amma in ka ɗauki wannan, malamai sun fi rinjayar da wannan saboda wannan ya fi fitowa fili. To wannan abu da Allah ya kaddara haka, ma'ana shi sa shi ƙur'ani ba abin da yake tafiya da zamani ya wuce zamani ma sai ƙur'ani. Ai ƙur'ani kafin zamanin ya binciko ma shi ƙur'ani ya riga ya binciko ya gano. An gane ku? To da Allah ya yi wannan zai ce fa anzalna minas sama'i ma'a, sai na saukar da ruwa daga sama. Mana daga wannan giragije, an ce sama'i ne giragije, amma ana nufin tunda duk abin da ya sama da kai sunansa sama kawai. Sai na saukar da ruwa daga sama. To Sai wasu ke cewa to yanzu Allah ya ce ya saukar da ruwa daga sama, to amma ya za a yi da waɗanda yanzu suke yin ruwa nasu na kansu, wanda mun sha faɗa. Yanzu ci gaba a duniya ya kawo ana iya yin ruwan sama kuma ana hana iya ruwan sama. In gane, yanzu in hadiri aka hange shi can, akwai jirage da ake iya tasarwa su je su koro hadirin su tara shi a nan, a yi famfin ɗinsa sai a yi ruwa a nan. Bara ƙasar Nijar sun yi, aka yi ruwa sosai, suka yi gero sosai. Kuma da hankalin ku ne. Kun gane, yanzu kuma in hadiri ya ɗauro, muna da wani program kamar a stadium ne, ba buɗaɗɗen wuri ba, akwai jiragen da za su tayar, akwai wata na'ura da ake da sai ta je ta kori hadirin ya tafi wani waje can, sai ya tafi kamar Alƙalai ko Bauchi, sai a yi ruwa, mu kuma yi taron mu lafiya. To yanzu wannan da suka je suka tattaro hadiri suka yi ruwa, to waye ruwan? Aka ce shi ɗin ma Allah ne ya yi shi. Domin duk yanda suka so su yi ruwa, in ba hadirin ba za su iya ruwan ba. Hadirin nawaye? Sannan nan ma sai Allah ya ga dama. Da ƙasar Saudiya ma sun yi da wasu ƙasashe, amma wasu ƙasashe yanzu irin Saudiya sun daina, domin cewa wannan ruwan yana da illa. Na farko, a likitance zai iya zama akwai illa, saboda ana amfani da wasu chemicals ne, zai iya zama illa. Na biyu kuma zai kore tauhidin mutane, inda mutirna bi fadlillahi wa rahmati, sai kaga jirgin sama ya kawo ruwa, yanzu wani sai ya ɗauke tauhidin sai ya kuma da shi kan jirgi, kaga an samu matsala kenan. To kaga sai a bar Allah yayi harkokinsa, kada wani ya shigar ma Allah. In ba a yi ruwa ba, a roƙi ruwa ya kawo, in ruwa ya yawa, a roƙe shi ya ɗage, shikenan magana ta kare. Da ba mun gane wannan? To nan ma Allah ne yake, domin sai Allah ya ga dama ya yi gajimaren sannan a samu ruwa. Yanzu in ba gajimare, wani ya zo yi ruwan mu gani, ya bari sai ana hazo da Allah ya zo yi ruwa mu gani in ya isa. Akwai wanda ya isa? Babu. To shine fa anzalna minas sama'i ma'a fa askaynakumuhu, Allah ya ce na shayar da ku. Kaga abun mamaki, bai ce kuka sha ba, sai na shayar da ku. Allah shi ke shayar da mu, saboda in ba ruwan sama ba na kasa ma jama'a ko. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'ama wa anasiya kasira. Allah ya ce ni na saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Me yasa Allah ya wannan? Dan na rayar da gari matacce. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Idan Allah ya saukar da ruwa daga sama, sai ƙasa ta zama koriya bayan an yi ruwa. Sai Allah ya ce bayan na rayar da ƙasa matacciya, wa nuskiyahu mimma khalaqna an'ama, sai na shayar da wannan ruwa cikin abun da na halitta an'aman. Da Allah ya ce me? Dabbobin ni'ima. Kaji bai ce dabbobi gaba ɗaya ba. Ha? Mimma khalaqna an'ama, dabbobin ni'ima. To ina dabbobin daji suke jama'a? Hmm? Na'am. Suna shigowa gari ne, asu ba sa shigowa ko? Ai yanzu dan aka yi ruwan sama nan mukan tara mu mai amfani da shi. Ai ruwan ƙasan ma na sama ne, ruwan kogi ma na sama ne, duk da shi ma na kogin na saman kuma na kogi ne. Ilimi ya tabbatar da wannan. To amma dai ruwan rida da ruwan bohol duka na ƙasa ne, na sama ne. To amma lokacin da ya sauko yanzu ya zama ruwan kogi ko ruwan tafki. Amma yanzu ruwa zai iya saukowa ta inda ruwanka ka tara a ɗiba a bawa akuya ko rago ko saniya ko abun nan. Amma dabbobin daji su sai dai su sha a tafki. Kisa Allah ya ce don a shayar da an'aman, don su suna sha kai tsaye, amma wancan in ya shiga na tafki ya zama ruwan tafki. Sai ya ce wa'ana siya kasira, da mutane da yawa kenan, ba duka ba. Ya aka yi aka faɗi haka nan ma? Saboda akwai ƙasashen da su gaba ɗaya a shekara ma ba su samun ruwan sama bai wuce uku ko biyu ba. Su suna amfani da ruwa ne na tekuna kawai ko ruwan kogi. Yau ba su dogara da shi ba kamar yadda mu nan muke dogara da shi. Yanzu akwai bawan Allah da na sani, inda muna ya zo kamar watan 8 zuwa watan 9, zai cika jarkoki jajayen nan yelo kamar guda 12, shi zai ci gaba da amfani da shi, yana sha yana komi har damuna ta dawo. Yana nan kuma da ransa har yanzu, kuma hakan yake bai fasa ba. Yanzu ma in ka je zaka samu ruwan sama a wuri shi, ko ta tsohuwa ma da take haka. Mun gane? Saboda me?
Ruwan sama ai magani ne jama'a. Na farko Allah ya ce ma mai albarka ne. Cewa mai albarka kawai ai ya isa albarka. Wani da yayi jinya malam, yayi yayi, duk likitoci suka kasa. Samu wani malami ya ce masa, bari in baka magani ka gwada. Ka je ka samu zaitun ka sa a kofi. Ya ce saboda Allah ya ce zaitun shajaratin mubarakatin zaituna. Ya ce sai ka samu matarka kuna cikin daɗin zama, ta baka kuɗi ba ka roƙa ba, a tana son da baka dan ta baka, ka je ka siyo zuma. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ka siyo zuma kuma fihi shifa'un linnas. Sai ka ɗebo ruwan sama a wannan kofin ka gauraya shi kuma Allah ya ce ruwa ne mai albarka, ka sha da rahamar Allah za ka warke. Ya sha kuma ya warke. In gane? Don an haɗa albarkoki da yawa a kofin nan. An gane jama'a? To kenan ruwan sama yana da albarka. Aga yan ilimin abin nan suna ɗan kushe ruwan sama, su ce wai akwai menene. To mu kan tunda Allah ya ce ruwa ne mai tsarki, ma'an mubaraka, to fa mu muna nan. Komin abin da ka binciko muna nan a maganan Allah. Ruwa ne mai albarka, ruwa ne mai kaza, ga kuma daɗin sha malam. Amma ruwan sama ko ruwan da zaka sha ka ji daɗin sa kamar shi in yayi sanyi, sanyin da bai yi sanyi ko da ke kuna muna azumi, kar in sa wani yanzu hankalin sa ya tashi. Ka san mai azumi in kana so ku zauna lafiya da shi, ka kira masa ruwa kawai, ya zauna lafiya da shi. Kaman goro ne, kana masa taɗin makaranta, taɗin ba jin ka kai, amma kana masa taɗin budurwa, me ma kace? An gane ko? To don haka fa askainakumuhu, Allah ya ce na shayar da ku wannan ruwa na sama, wa ma antum lahu bikazinin, ku fa ba ku zan ku ne masu iya taske shi ba, Allah ne yake taske shi. Wa anzalna minas sama'i ma'an fa askannahu fil ard. Da Allah ya saukar da ruwa sai ya ajiye shi a cikin kasa. Ka duba abun mamaki malam, yanda kake ganin tafki a sama ko, to ana samun sa a ƙarƙashin kasa. Ya Allah ya ajiye shi bai ɓaci ba. Wannan rahama ce ta Allah. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ard. Sai Allah ya sanya shi a gulabe da hanyar madatsu na ruwa Allah ya ajiye. Yasa wasu lokacin masu tonon bohol ko mai sai ka ji an ce wa an datso wani wajen ruwa. Wani mai tonon bohol ya taba gaya mana wata magana, Allahu alam, yace da aka faso wani waje da ruwa ya fara, tun ana ɗiba ya wuce ɗiban mutane, aka jona da tankuna, ya fi ƙarfin tanki, masu tona bohol ɗin masu ka gudu, ba batun kuɗinsu suke ba. Ya ce sai da aka nemo turawa suka yi wayarin ɗinsa zuwa kwari, aka zauna lafiya. An tsokano wani waje, yanzu ba batun a biya shi kuɗi ba ne, sai gudu. Ka gane ko? Rijiya wani lokacin aka faso wani wajen fa, to jan aiki ne. To wa ma antum lahu bikazini, ba ku kuke taske ruwan nan ba, Allah ne yake taskewa. Yanzu an Allah ya ga dama jama'a, rabon mu da ruwa tun bara watan 11. To watan 11 nan jama'a, duk ruwan da yake kasa ya kai ya tsotse ai. Amma yanzu ga ruwan nan ana yi a tono a samu ruwa, bai ɓaci ba, a tace sumul garau. Waye muku wannan? Ko kuka taske ruwan nan ko Allah ne ya taske muku shi? Law nasha'u ja'alnahu ujajan. Da Allah ya ga dama duk ruwan nan sai ya mai da shi gishiri. Wallahi Allah ya ce da na ga dama duk ruwan da kuke sha sai in mai da shi gishiri. Jama'a, wa zai koshi, wa zai ishi ruwarsa za ta mutu. Da Allah ya tashi dan rahamansa kogi yayi kala biyu, wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha adbun furatun wa hadha milhun ujaj. Wannan tekun mai daɗi ga kifaye ga komai, wannan kuma milhun ujaj na gishiri ne dan a amfana da gishiri. Amma dan kasu hargitse a sha wahala ya koma kanwa kanwa, waje alabainahuma barzakan wa hijran mahjura. Wannan iyawan Allah ne jama'a, yasa ya taske mana ruwa. Ga ruwa a gidanka, a tona bohula, a yi kaza, a yi kaza. Allah ya ce wallahi ba ku kuke wannan ba, ni nake. Allah mun yi imani, mun yadda kai kake. Allah ya kara ganar da mu. Na'am.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
To yanzu fa ana magana, bayan Allah ya yi maganan taskoki suna hannun shi, Allah ya yi maganan yadda yake saukar da, yake turo iska, da yadda Allah yake saukar da ruwan sama lokacin da ya ga dama, a lokacin da ba wanda ya isa ya sa shi. Yawwa, ce ruwa a gari bunsuru, a yanka bunsuru a gari kaza, ruwa a gari kaza. An yi fari, sun je roƙon ruwa, suka yanka bunsuru biyu. Ya garin su aka yayyafi, can ko ba su yanka bunsuru ba, aka tabka ruwa. Sarki ya kalli gefe ya ce, bunsuru biyu ana ma ruwan sama a can, yanzu da wa yake kenan? Ka gane ku? Wani bulama shi ma haka. Ka san dama umutu ya bar shari'a sai ta shan wahala. Yi bulama ya to ranke daɗe, za a fita roƙon ruwa fa, to ku doki bunsuru ku ji a yanka. Kai roƙon ruwa aka yanka bunsuru, aka yi yafi ɗan kaɗan. Sake da bulama za a sake fita, ya ce kai yanka musu zakaru. Kare eh yanzu kam wato tun da an ba da bunsuru abu ya gane, yanzu ka bashi zakara ne, ba zai yadda da wannan harkar ba, yana kama aikin banza yake yi. Eh, kaga duk wannan garaje ne. Eh, Allah ya kiyaye. Shi Allah shi yake abin da ya ga dama lokacin da ya ga, amma shi roƙon ruwan shari'a ce. Yawa, in ba a yi ba a sake, in ba a yi ba a sake, har a fita da dabbobi da komi, duk ana fita roƙon ruwa. Kuma kadda waɗanda ba musulmai su ba su fita roƙon ruwa, ko ba ku shirya ba kuma ku shirya ku fita, saboda kas su fita a yi ruwa mai rauni a cikin musulunci ce su suke kan daidai. An gane ko? Ko ba ku shirya ba, ko ku yan kaɗan ne kuma ku fita, an yi ruwan da ku ne kuka roƙo shi. An gane ko? Ka san wasu an ci roƙon ruwa sai su ce ruwan zai shekara a sama ne, ko a bar shi kawai. Yau ana yi Allah gaggawa. To baka ga manzon Allah ran juma'a yana kudu ba, wani ya shigo masallaci ya ce halakatil amwalu wan qata'atis subul, hanyoyin fatauci da kasuwanci sun yanke, dukiyoyi sun halaka da dabbobi da waye, a roƙa mana Allah ruwa. Manzon Allah bai bar kan mambarin ba, ya tinka roƙon ruwa. Da aka barke da ruwa, Asabar ya ƙi ya tsaya, Lahadi an yi ci gaba, Litinin ruwa, malam sai da aka kai ran juma'a ruwa bai tsaya ba. An buɗe babbar ƙofa kenan. Wani ya sake dawa ko wancan ko wani ya sake lekowa ran juma'a ce ka ya rasula, yanzu ma fa an kuma halakatil amwalu wan qata'atis subul, wani mai kanwa ne ya isa ya fito? Akwai mai garin kwaki ya fito? Mai sweet campo zai fito? Mai sai da gari a bakin hanya ya isa ya fito? Ayin ka ga wanda zai fito sai mai goro ko mai rake ko mai goruba. Sati guda ana ruwa. Sai manzo Allah ya dinga addu'a, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wasirabi wa tahta al adwiyati wa manabitil ashjar. Ya Allah, ruwa akan jigaye waye waye, sai kuma gari ya yaye. Ba kaga an roki Allah an samu ruwa, kuma an roki Allah ruwa ya dage ba. Wani annabi ya fita zai roƙon ruwa, Annabi Suleiman, sai ya hangi tururuwa da jama'anta su ma sun fito roƙon ruwa, sai ya ce irji'u faqad suqitum bi da'wati ghairikum, ku dawo dalilin wasu an ba ku ruwa, har dabbobi suna zuwa roƙon ruwa. An gane ku? To ashe Allah shi yake, wani lokacin sai Allah ya kawo ruwan da yawa in an saba masa dan ruwan yayi barna. Lokacin da kuke son ruwan sai ya dage, lokacin da ba kwa so ya kawo ya ta muku gidaje su ta rushewa. Wata bateriya tana da awakinta, to kawai ruwa ya zo ya rusa ɗakinta kusa da kwari, ya tafi da awakinta. Da ƙyar aka taru aka gyara mata ɗaki, ta ɗan sake kiwo, ta ɗan tara awakinta biyar. Damuna ta sake zagayowa, hadiri ya ɗauro ba wuta, da ruwa ya ruwa sai ta sha ɗamara, sai ta ajiye awakinta a baya ta riƙe igiya. Ya kai walalale, e bara ka ci ba na ba za ka ci ba. E bar wani falfal da ido, bara ka ci ba na ba za ka ci ba. Eh wai ba, eh bai isa ba. To ita ma Allah ya ga dama tafiyar da ita ya take balle wasu awakinta. Gane ko?
A wannan ganganci ne. Amin, amin. Ko kai ba boli ne? Ha? To inda a tunda kaje yana addu'a, ai wata kalma boli ne. Ya ji an tabo abanan ɗinsa. Eh, eh, eh. Ka san bola da abin sai a hankali yayi. Eh. An ce wa bateri wai ka zaɓa tsakanin ɗan wake da aljanna, ya ce to ba sai an koshi za ni shiga aljannan ba, mana dai ɗan wake yake so kenan. Eh, ba sai an koshi ba za shiga aljanna, ka ji su. To ka ci ɗan wake. Kai da ka ɗauki ɗan wake wani abun kirki ne, shiriri ta kawai. Gane ko? Ni ba boli ba ne, magana kawai ne. Yawwa. Wa inna la nahnu nuhyi. Allah ya ce tabbas ni nake rayarwa. Jama'a, duk wanda kaga a raye, Allah ne rayar da shi. Huwa yuhyi wa yumitu wa ilaihi turja'un. Allah shi yake rayarwa, shi yake kashewa. Shine in wa inna la nahnu nuhyi, wallahi tabbas ni ne nake rayarwa. Dukkan mu da kaga a raye, wa ya rayar da mu? Wa numitu, Allah ya ce ni nake kashewa, duk wanda ya mutu ya kashe shi? Amma wannan fa ba shi kar wani ya ɗauki wannan dalili ya je ya kashe wani ya ce Allah ne ya kashe shi. Yanzu nake gani a Zariya jiya, wata wai mijinta ya karɓi aron kuɗinta ko 400,000 ne ko wani abu dai kuɗi makamancin haka, bai dawo da shi ba, ta sa wani ya kashe shi, kuma ya kashe shi, kuma an kama shi da wanda ya taya shi kisan da shi duk akan wai mijinta ya karɓi bashin kuɗi. To yanzu ai dama mijin nan ko bata kashe shi ba ranan zai mutu, amma kuma yanzu shari'a sai ta yi aiki akan ta dan yanzu ita ta kashe shi. Mun gane jama'a? Idan mutum ko baka taba shi ba zai mutu, amma ko haka ka masa ya mutu, kai ka kashe shi. Na sha gaya muku, baban Bola yana tafiya, yaro ya zo, "Me baban Bola, ka ban sweet kamfo?" Ya ce, "Ba zan baya ka ba." Sai ce, "In baka bani ba zan faɗi in mutu." Sai ce, "Ka faɗi ka mutu ma." Yaro da ya haka ya kwanta sai ya rasu. Aka ta artabo, yara suka ce ga yanda aka yi wannan maganar ta tseratar da baban Bola. To da ya masa ko irin da wasan ne ya dan rankwashi kansa, to fa da shi ya kashe shi. Ka gane? Kwanan nan alajina aka yi magana, wani ya yi lodi a motarsa da fasinja, sai suka yi haka irin mai beswa ya zo gifta masa nan, sai ya mai beson ya zage shi ma ya zage mai beswa, sai ya ɓaci, kowa ya fakin, ba wanda ya taba kowa fa. Yana fitowa sai ya mari mai beson, kawai yana mari mai beson, sai mai beson ya rasu. Fasinja kowa ya ɗauki jakarsa ya gudu, ya bar shi da beswa da gawa da mota. Don Allah, tun da kowa ya sha, ka wuce ma, ba shi kenan ba. Na sha gaya muku wani mai shayi, abun mamaki, abun al'ajabi, yana sai da shayinsa ya kwanta ya yi mafarki cewa ga wani ya zo ya ce, "Malam, nawa biredin nan?" Ya ce masa 120. Sai mutum ya ce masa naira 50 zan siya. Sai ya ce, "Kai, ba zan sayar 50 ba." Sai ya ce, "Sai ka sayar mun." Suka fara jayayya, sai dan da ƙirjin wancan din kawai mutum ya faɗi ya mutu, amma a mafarki ne, kuma shayin yake sayarwa. A shegari da asuba ya zo ya kunna tukunyarsa, ya dan ɗora shayi. A'a, daga kai da zai sai ga wannan mutumin da ya gani a mafarki yana zuwa wurinsa. Kuma abun mamaki, yana zuwa ya daga biredi ya ce, "Nawa?" Ya ce masa 120. Sai ya ce, "Naira 50 zamiya." Sai ya ce, "Na baka shi kyauta." To abun mamaki shine ya je ya zauna ya fara ya gutsiri biredin nan, sai yim ya faɗi ya mutu. To da sun yi cacar baki ya ɗan taɓa shi, to da shi ya kashe shi. Allah ya rufa masa shi, ya ce, "Ina da biredi ne, je kana baka, ba ma 50 ba, kyauta ma, je ka." Shikenan, magana ta ƙare. To yasa duk masu saurin hannun nan, to sai kai karishe, daman ajalinsa ya zo, shikenan, kai kuma ka kashe shi. Mun gane? To ka kuma shari'a ba za ta bar mutum ba, duk da cewa tabbas duk wani ba yanda za a yi mutum ya ƙetara ranar da ajalinsa ya zo, wallahi tallahi a ranar sai ya mutu. Amma kuma in ka kuskura kai sanadin mutum, to kai kuma ka banuka. Amma kaga dan Najeriya bai dawo ya ce ni sai in kashe ka, ba abin da za a yi. In ba a yi anan ba, za a yi a lahira. Yi shi ne wai mutum ya kashe ba abin da ya da ka tsaya da na taka ka, bai taka shi ba, shi da yake gani. Kai kana jin da in mutum ya kashe mutum, ana kashe shi da yanzu ba a daina ba? Idan ɗan gidan shugaban ƙasar Saudiya zai ɗauki bindiga ya harbi ɗan talaka, su shigar ƙara su ƙi karɓan diya, su ce sai an yi ƙisasi, Alkali da ke ba ruwan shi da ɗan kowa ya yanke, ya sa hannu, a sa hannu a zo a kashe ɗan sarki akan ya kashe ɗan talaka. Kana jin yanzu akwai ɗan shugaban ƙasa da zai sake kashe wani? Ha? Wala za huwa al'adal. Domin rai ba bambanci da na kowa. Kuɗi ne kawai ka fi shi, amma rai duk iri ɗaya ne. Amma yanzu wasu ai sun san za su kashe dubu, ba abin da za su mutu, ba abin da za a musu. Yasa suke abin da suka ga dama lokacin da suka ga dama. To mun yadda akwai kaddara, amma fa akwai shari'a. Akwai kaddara, akwai shari'a. In mutum yayi dalilin kashe wani, yanzu Kabila, Habila da ya kashe Kabila, ko kuma Kabila kai da ya kashe Habila, Allah ya sa shi wannan zai mutu, kuma dole sai ya mutu. Amma har yau duk wanda ya kashe wani da zalunci sai an ɗebi zunubi an tura wancan, saboda shi ya fara kawo mutuwa a duniya da bata. Amma kuma dama Allah ya kaddara zai mutu. Amma kai me ya kai ka ga kisa? Kun gane ko jama'a? Wa nahnu alwarisuna, mu ne masu gaje komai. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Duk abin da ka gani a duniya nan Allah shi zai gaje shi gaba ɗaya. Mu kan yanzu kowa dan ajiya aka bashi. Yanzu da yawan mu nan wani bai taɓa ganin kakan kakansa ba. To an yi kakan kakanka da kaman ka yake, kuma shi ma ya rayu a duniyar nan yayi komai, da ba shi ma da yanzu ba a same ka ba kai. Amma baka san shi ba, kuma an yi shi, an yi kakan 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 ka, duk an yi su ba, sun rayu a duniyar, sun yi abin da za su yi, sun tafi. To tunda yanzu kana nan kana kan hanya kenan, zaka bi su. Yanzu su ba kaka ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan, ba haka ake tafiya ba. Duniyan ma gaba ɗayanta ai Allah zai gadar da ita wa mutane salihai, daga baya kuma Allah ya zo ya gaje ta. Annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Bayan Allah ya gadar da ƙasa wa salihan bayi, sai kuma Allah ya gaje ƙasar da abin da ke samanta duka gaba ɗaya. Sai ya zama kowa yanzu bai da komi sai Allah. Shine wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarisun. Allah ya ce mu ne masu gaje komai, mu bar kowa ya koma zuwa ga Allah, duniyar ma Allah ya gaje ta. Na'am.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
To za a karanta tambayoyin Allah yadda za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya.
Alhamdulillah, akramakum Allah, Allah ta da kyakkyawar sakayya, Allah ta'ala ya lada. Kafin nan tambaya, an umarci mu da sanar da neman taimako kamar da aka saba, kan agaji sai a bashi ci gaba da neman taimako ɗin. Da fatan Allah ta'ala ba mu ikon taimakawa. Tambaya na farko wannan. Na'am. Tambaya na farko ta ce, assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Malam, tambaya na shine, idan mace bata wuce shekara 12 zuwa 13 ba sai ta fara ganin jini, ma'ana al'ada kenan, to malam, azumi ya wajaba a gare ta?
Eh mana, azumi ya zama wajibi akan mace in ta ga jini ko da shekara nawa ne, saboda mata sukan iya zama baligai daga shekara 9. To kaga shekara 13 kan ayi ta dan tura. Shekara 9 ma mace takan iya zama baliga. Mun gane? Kuma daman balagan 'ya'ya mata har mazan yana canzawa gwargwadon ƙasa, gwargwadon shekaru. Kusan duk bayan shekara 10 akan samu canji, gwargwadon cin abinci, gwargwadon yanayi, gwargwadon zamani. Al'ada tana canzawa da yawa. Yanzu da zaka tambayi masu ɗan shekaru da dama, da zaka ga sai aurar da mace ta je gidan miji ta shekara 5, 6, 7 bata haihu ba, saboda mace in bata fara al'ada ba, bata girma ba, za ta haihu ba har an kai ta aure. Amma yanzu yarinya tun tana firamare kuma ta zan baliga. Kaga abu ya canza kenan. Da za ta yi gama sakandare ba ta zan baliga ba, amma yanzu kaga abubuwa ya canja. Sai da kan shekara 13 ta gajini tabbas baliga ne, abin da ke kan mahaifiyarta yana kanta. Na fata an gane. Allah ya gane.
Na'am, Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Ta ce na biyu, malam, menene sahihancin magana da mutane ke yi cewa idan mutum ya kwana 2 bai ci nama ko ƙashi ba, in ya ciji mutum zai cutar? Allah ya saka da alkhairi, malam.
A wai ka san ana cewa idan mutum ya yi kwana 40 bai ci nama ba, in ya cije ka sai an ma alluran tetanus ne ko menene? Wannan duk hira ne, babu gaskiya. Wato ina ga suna so su ɗauko abin da Ibnul Qayyim ya faɗa ne. Ya ce duk mai hankali kar ya rabu da abu guda huɗu. Duk mai hankali kada ya kuskure ya wuce kwana 1, 2, 3, 4 bai kusanci iyali ba. Kaga gauro ba shiga uku ba. Na biyu, kada mutum ya kuskura bai motsa jiki na aƙalla rabin awa a rana ba, ko da tafiyan kafa ne. Na uku ya ce kada mutum ya wuce wata 3 bai yi amai ba. Mana ko baka jin amai, ka kwakwalo amai, za ka amar da cuta. Sai ya ce na huɗu, kada mutum ya kuskura ya wuce kwana 4 bai ci nama ko da tsoka ɗaya ba. Sai ya ce in mutum ya kai kwana 40 bai ci nama ba, sa'a kulukuhu, zai yi mummunan ɗabi'a. Kun gane, in dai kai kwana 40 baka ci nama ba, to za ga kana da zafin zuciya, kana faɗin baƙaƙen maganganu, a taɓa ka yi bala'i menene. Shi yasa in ka lura zaka ga yaran masu kuɗi suna da ɗan sauƙin hali akan 'ya'yan talakawa. Duk wani ɗan kala da ɗan sare-sare ɗan masu kuɗi ne? Ba ɗan masu kuɗi ba ne. Ka gane ko? Sai aka ce kaga masu kuɗin nan tun yaro yana an zo masa alewa, an zo.